Uwana masu girma, wannan irin yanayi ya sa manzanni na wancan lokacin da mabiyansu suke tambayar junansu, wai yaushe taimakon Allah zai zo? Yaushe ne taimakon Allah zai zo? Domin su samu mafita daga wahalhalu da suke ciki, kamar yadda muke ciki yanzu. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar musu da cewa nasara Allah tana nan tafe kusa ba da dadewa ba, domin komai yayi tsanani to sauƙi yana dab da shi. Kamar yadda ya faɗa a cikin wani ɓangare a cikin littafin nasa mai girma, yake cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk inda tsanani ya tabbata to sauƙi yana biye da shi. Duk inda tsanani ya zo to lalle sauƙi yana tare da shi. Yayan uwana masu girma, halin da muke ciki na tsanani da kunci da yunwa, muna sa rai da sauƙi daga wajen Allah insha Allah. Domin duk tsanani da kunci akwai sauƙi tare da shi, matuƙar bawa yana tare da Allah. Yayan uwana masu girma, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma game da jarrabawar da ta samu Annabi Yaqub, mahaifin Annabi Yusuf, cewa duk inda tsanani ya kai ya kawo, kada mumini ya ɗeba haso da rahamar Allah. Inda Allah yake cewa innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Babu wanda zai fidda tsammani daga rahamar Allah sai mutanen da ba su imani da Allah ba. Ya shiga cikin wahala, ya shiga cikin takura da baƙin ciki da damuwa saboda ɓatan 'ya'yansa guda biyu, Annabi Yusuf da ɗan uwansa. Amma daga ƙarshe da ya miƙa Allah lamarinsa, Allah ya dawo masa da su duk gaba ɗaya. Yayan uwana masu girma, mu mai da al'amarinmu ga Allah irin yadda Annabi Yaqub ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Yace inna ma ashku basi wa huzni ilawa, yace ilallah. Kukana da damuwata na miƙa ta ga Allah. Mu rungumi istighfari babu dare babu rana, domin istighfari yana bice fushin Ubangiji da hukubarsa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Lokacin da manzo Allah yana cikin al'umma, garkuwa ne a gare su kar Allah ya musu azaba. Da ya ɗauke shi sai yake cewa to in sun riƙe istighfari Allah ba zai musu hukuba ba. Da haka bi riƙe istighfari, halin da muke ciki Ubangiji Allah zai canza mana. Yayan uwana masu girma, azabar Allah takan kau sakamakon neman istighfari a gurinsa. Allah yakan shafa zunubai ga mutanen da suke yawan istighfari a gare shi. Mutuna babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa, lokacin da shaidan ya yaudare su suka ci 'ya'yan itaciyar da aka ce musu kada su ci, sai suka rigi faɗin Allah, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Da suka riki wannan istighfarin, sai Allah Ubangiji ya yaye musu halin da suke ciki, ai yayi musu afuwa, ya sauko da su daga cikin aljanna. Duk da ya ce musu kasi abu kaza, sun yi. Da suka riki wannan, sai Ubangiji ya musu afuwa, sai kuma ya sauko da su daga cikin gidan aljanna. Don haka halin da muka samu kanmu a ciki, in mun riƙi irin wayannan abubuwa da suka zo, ayoyi da hadisai da suka zo daga bakin manzon Allah, ga in mutane sun shiga cikin yanayi irin wannan, insha Allahu yadda na baya Alƙur'ani ya tabbata mana cewa Allah ya yaye musu, mu ma muna sa rai Allah zai yaye mana. Yayan uwana masu girma, hadisi ya tabbata daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace hakika Allah yana shimfiɗa hannunsa wanda ya dace da shi da dare, domin waɗanda suka saba masa da rana su tuba. Sannan yana shimfiɗa hannunsa da rana wanda ya dace da shi domin waɗanda suka saba masa da dare su tuba, har ranar da rana za ta fito daga mafaɗarta. Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. Ma dama mun rungumi istighfari, ma dama Allah zai yaye mana wannan hali da muke ciki. Yayan uwana masu girma, abu na biyu da za mu runguma bayan istighfari shine tsayar da sallah da kuma yin haƙuri. Kamar yadda Allah cikin subhanahu wata'ala ya faɗa cikin littafinsa mai girma, ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was salah.
Inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku nemi taimako da haƙuri da sallah. Lalle Allah yana tare da masu haƙuri. A cikin sallah, duk sanda bawa ya miƙe zai yi sallah, yana ganawa ne da ubangijinsa. Don haka abin da muke karantawa na Fatiha addu'a ce, daga farko zuwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ya ce duk abin da bawa ya faɗa nawa ne. Daga daidai wannan gaba, duk abin da bawa ya faɗa nasa ne. Ciki me muke roƙa? Shiriya da dawwama akan tafarki madaidaici da kariya daga irin faɗawa irin tarkon da al'ummatan suka fada a baya. Sannan a cikin sallah ne in mun saka sujjada, mun tafi sujjada, mun sa goshin mu a ƙasa. A cikin hadisi manzo Allah yake cewa mafi kusancin gurin da ake karɓar bawa a addu'ar bawa shine yayin da ya saka goshinsa a ƙasa. Lokacin da muka saka goshunan mu a ƙasa muna sujjada, to a wannan lokaci ne duk abin da muka roƙi Ubangiji, Ubangiji ya sakan mu sakankance Ubangiji zai amsa mana. Yayan uwana masu girma, bawa baya rabuwa da ɗayan abubuwa guda biyu a rayuwa. Dole ya faɗa ɗaya daga cikin wayannan abubuwa guda biyu. Na farko, ko dai ya samu kansa a cikin ni'ima. In ya samu haka, to ya yi wa Allah godiya. Yau ka tashi kana da abincin da zaka ci na wannan wunin, kana da lafiya, to an game maka duk ni'ima a wannan rana. Don haka godiya ita ce wajibi a tattare da kai. Hali na biyu, ko kuma mutum ya samu kansa a cikin musiba, to sai ya yi haƙuri yayin da ya samu kansa a cikin wani bala'i ko uquba. Don haka sai Allah ya kira muminai ya umarce su da yin haƙuri da tsayar da sallah. Haƙuri da tsayar da sallah yana maganin musiba da uquba da bala'i in ya afka mutane. Domin haƙuri suna taimakawa bawa wajen fuskantar duk wasu matsaloli na rayuwa. Domin duk wanda ya siffanti da haƙuri da sallah yana tare da Allah cikin taimakonsa da agajinsa. Allah ka mana taimakonka da agajinka, ka fitar da mu daga cikin halin da muke ciki yanzu. Yayan uwana masu girma, mu nemi gafara Allah, lalle Allah mai gafara ne.